Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Ibrahim Ka-Almasi Garba da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin. Yau ranar Laraba, 28 ga watan Yuni na shekarar 2023. Masu sauraro, da fatan ana ci gaba da bukukuwan babbar sallah lafiya. Kamar yadda aka saba a wannan rana mai muhimmanci, za mu kawo muku ci gaban gaishe-gaishen sallah. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Yau take babbar sallah kamar yadda aka ji, dubun dubatan musulmi mahajjata sun jure ma tsananin zafi jiya don aiwatar da kwatancen jifar shedan, sannan yau aka yi layya yayin ayyukan hajji na bana. Yayin da zafin rana ya zarce 42 a ma'aunin Celsius, wato 107 a ma'aunin Fahrenheit, ɗimbin mahajjata sun yi tattaki, wasu kuma suka ɗau motocin bas zuwa wagegiyar shiyar nan ta Jamarat wadda ke wajen birnin Makka, inda wasu manyan gadoji uku ke kaiwa ga wasu manyan ginshiƙai uku waɗanda aka musulta su da shaiɗan. Ta wajen amfani da 'yan duwatsun da suka tattara da dare a Muzdalifa, mahajjatan sun yi ta jifar ginshiƙan waɗanda ke kwatanta shaiɗan. Wannan al'adar tana tuni da labarin Annabi Ibrahim wanda ya jefi shaiɗan don nuna ƙiyayyarsa ga yaudara irin ta shaiɗan. Yau ɗin nan Laraba, jami'ai a Ukraine sun bayyana cewa wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai a birnin Kramatorsk ya kashe mutane akalla tara baya ga wasu 50 da suka ji raunuka. Hukumar kai ɗaukin gaggawa ta wallafa hotunan tawagogin ayyukan ceto na binciken cikin baraguzai a wuraren da harin ya ritsa da su, ciki har da wani wurin cin abinci. Kramatorsk na yamma ne da fagagen daga inda ake ta gwabza fada a lardin Donetsk da ke gabashin Ukraine. Ukraine ta kuma bayyana cewa Rasha ta kai wani harin makami mai linzami jiya Talata a Kremenchuk, wato shekara guda cif bayan da Rashar ta kai wani hari a wajejen wanda ya hallaka mutane akalla 20 a wani babban rukunin shaguna. Wata shawarar bayan bincike da Majalisar Dokokin Ƙasar Australia ta gabatar yau Laraba ta buƙaci da a haramta caca sannu a hankali cikin tsawon shekaru 3, tana mai nuni da mummunar illar da ke tattare da yadda yara ke ta shiga harkar. Rahoton ya bayyana binciken, wato rahoton bayan binciken ya nuna cewa takaita cacar bai da wani tasiri, don haka rahoton ya yi kiran da a ɗau wannan mataki na hanawa kwata-kwata, wato ta wajen bi a hankali kuma dalla-dalla, ta yadda ba wanda zai fake da wani dalili ya saba dokar. 'Yan ƙasar Australia sun fi na kowace ƙasa a duniya kashe kuɗi kan caca, musamman ta yanar sadarwa, a cewar rahoton, wanda ya ƙara da cewa kusan rabin mutanen da aka nemi jin ra'ayinsu bara sun shiga harkokin caca. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata sabuwar doka wadda za ta fara aiki yau Laraba a Koriya ta Kudu za ta fara aiki da tsarin da ƙasa da ƙasa ke amfani da shi wajen ƙirga shekarun mutum na haihuwa. Bisa ga al'ada, akan ɗauka cewa 'yan Koriya ta Kudu sun cika shekara ɗaya tun daga ranar da aka haife su, saboda ƙidayar ta hada da watanni, wato watannin da jinjiri ke cikin uwa, kuma duk a ranar 1 ga watan Janairu akan ɗauka cewa an ƙara shekara guda, ko da kuwa da watanni nawa aka haifi mutum. Wannan sabuwar doka wadda za ta fara aiki daga yau Laraba na nufin kenan shekarun dukkanin 'yan Koriya ta Kudu za su karu da guda. To amma jami'ai sun ce za a ci gaba da amfani da tsarin ƙidaya shekaru daga ranar da aka haifi mutum, a ƙara ɗaya a duk ranar 1 ga watan Janairu a fannin soji, ilimi da kuma sauran fannoni daban-daban. Gwamnatin Faransa yau Laraba ta bayyana cewa 'Yan sanda sun ɗau ɗamara a birnin Paris da sauran manyan biranen ƙasar, sannan ta yi kiran da a kai zuciya nesa bayan da aka samu tashe-tashen hankula a nan da can sanadiyar mutuwar wani matashi ɗan shekaru 17 mai tuƙa motar raba saƙonni wanda aka bindige har lahira a wurin duba ababen hawa na 'yan sanda. Mutuwar matashin ta tayar da tashin hankali a faɗin ƙasar, inda aka yi ta aikawa da saƙonnin jaje da nuna ɓacin rai, ciki har da wani saƙon da fitaccen ɗan wasan ƙwallo Kylian Mbappe ya aika. Lamarin ya kuma haifar da tashe-tashen hankula a wasu garuruwa da sassan birnin Paris. Ministan cikin gida Gerald Darmanin ya ce an kama mutane 31, 'yan sanda 25 kuma sun samu raunuka.
Ibrahim Ka-Almasi Garba kenan ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Masu sauraro, yanzu kuma lokaci da za mu koma gefe guda. Mu miƙa filin ga Zarahu domin ta gabatar mana da shirinmu na gaba.
Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid.
Gaisuwar sallah daga faɗin duniya.
Yau ne ranar Eid, ya ku jama'a sai mu yi far'a, domin yau ne ranar Eid, domin yau ne ranar Eid.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Zahra Aminu Fage ce ke muku barka da wannan la'asariyar. Da fatan an yi sallar Idi lafiya, tare da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, amin. A cikin shirinmu na gaishe-gaishen sallah kashi na biyu a yau Laraba 10 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijiran manzon rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Yuni na shekarar 2023. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya a safiyar yau. Jama'a masu sauraron mu, sai a gyara zama a kasance tare da mu domin sauraron shirinmu na musamman na gaishe-gaishen sallah.
Ya jama'a al'umma, barkanmu da yin sallar Eid, don ba shakka ladar mu ta fi yawaita ranar Eid, don ba shakka ladar mu ta fi yawaita ranar Eid.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Idris, mazauni ƙasar Angola. Ina mika saƙon barka da sallah wa iyayena, Alhaji Sani Idris da Hajiya Khadija Idris, da kuma 'yan uwana, yayuna da kannina, Sadiq, Ismail, Fatima da Rashida. Kuma ina muku fatan barka da sallah. Da kuma abokaina Habib, Abubakar da kuma Sarki. Kuma ina taya ku murnan barka da sallah. Da kuma budurwata Ummi, ke ma ina taya ki murnan barka da sallah. Da kuma makwabcina Malam Audu mai gyaran rediyo, kai ma ina maka fatan barka da sallah. Daga ƙarshe ina muku barka da sallah masu sauraron mu da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sunana Abdulhalim Muhammad Chinadi, mazaunin ƙasar Jordan. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena, Sanato Muhammad Muhammad da mamana Hajiya Aisha Muhammad da 'yan uwana Farhan, Nabiha, Kubra, Arfad da Sudais, da fatan kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da abokaina Nuruddin, Hamsticks da Ayman, kuma ina muku fatan barka da sallah. Da kuma makwabtana Asad mai canjin dala da kuma Faisal Real Estate da kuma Bestina, ban manta da ke ba, Ilham Sarki, kuma ina taya ku murnan barka da sallah. Allah ya sa an yi sallah a sa'a, Allah ya maimaita mana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, amin. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi wa ƙasar mu addu'a, wato Nigeria. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma sauƙin rayuwa. Amin ya Allah. Daga ƙarshe ina yi muku fatan barka da sallah, ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da masu sauraronmu da ma al'ummar musulmai baki ɗaya, da miƙa godiya ta musamman wa ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka bisa ƙoƙari da hidima da kuke yi a koyaushe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sunana Maryam Abbas, ni mazauniyar ƙasar Morocco ne. Ina miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga iyayena, Malam Abbas Garba da mamana Hajiya Fatima Muhammad da 'yan uwana yayuna da ƙannena, Yaya Ahmad, Yaya Muhammad da Khadija. Da fatan kun yi sallah lafiya. Da ƙawayena Lantana Lami da Baraka. Daga fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da masu sauraron mu da ma al'ummar musulmai baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, sunana Halima Hamza. Ni mazauniyar ƙasar Saudi Arabia ce. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena Malam Hamza da mahaifiyata Malama Fatima Muhammad da 'yan uwana yayyena da ƙannena. Yayan Fatima Hajiya Talatu da kuma Anti Khadija. Masoyina Ilu, ba zan manta da kai ba. Ina miƙa muku saƙon barka da sallah da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da masu sauraron mu da ma al'ummar musulmai baki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Umar Abdulaziz, ni mazaunin ƙasar Zimbabwe ne. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga mahaifana Alhaji Ibrahim Sadiq da ke garin Katagum da Hajiya Sadiya Umar da ke garin Katagum, da fatar kun yi sallah sannan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta na wannan sallah ga yayyina Alhaji Tanko Ibrahim da kuma Alhaji Abdullahi Ibrahim da Alhaji Umar Ibrahim da kuma Alhaji Afakallahu Ibrahim, da fatan kun sallah kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga ƙannena Sister Hasiya Ibrahim, Sister Zainab Ibrahim, Sister Khadija Ibrahim, Sister Amatullah Ibrahim da sauran ƙannena wanda ba ambaci sunan ku ba, da fatan kun sallah sannan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga makwabtana Alhaji Mai Kanwa da kuma Alhaji Barau, da fatan kun sallah kuna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga mai gidana abin tunkahuna Alhaji Munka'ilu da ke sai da goro. Allah Ubangiji ya ba mu sa, Allah dafa, da fatan ka sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga masoyiyata, a bar ƙaunata, a bar alfaharina, Hajiya Sa'adiya Halimatu Sadiya, da fatan kin sallah kina cikin ƙoshin lafiya. Sannan da ƙarshe ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga sashen Hausa na Muryar Amurka, da fatan kun yi sallah lafiya kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji maimaita mana ya karɓa mana. Da ƙarshen na miƙa saƙon gaisuwa ta ga ɗaukakin al'ummar duniya, da fatan an yi wannan hidimar sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma maimaita mana, amin summa amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Jumba daga ƙasar Kuwait. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena Ambassador Muhammad Jumba da mahaifiyata Hajiya Rabia Yaro. Da fatan kun yi sallah lafiya, da kuma 'yan uwana Hamu, Itti, Jamal Jeman, Dr. Fatima, Aminu, Aisho da Anti Dano. Da fatan kuma kun yi sallah lafiya. Da kuma abokaina Musa na Goggo, Faruk Wali da Bukar. Da fatan kun yi sallah lafiya. Ba zan manta da budurwata ba, Maryam Baby.
Alhaji Garba da kuma Hajiya Amina da kuma 'yan uwana, yayuna da kannina Adamu, Musa, Haruna da Dauda. Kuma ina muku fatan barka da sallah. Da kuma abokaina Yusuf Ibrahim da Kamal. Kuma ina taya ku murnan barka da sallah. Da kuma bebi na, wato farin ciki na, Maryam Musa. Ke ma ina taya ki murnan barka da sallah. Allah ya sa an yi sallah lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah. Assalamu alaikum. Naku Abubakar Lahiru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Khadija Ibrahim Shehu Azare, ni 'yar ƙasar Nijar ce.
Ina miƙa saƙon barka da sallah ga zuwa iyayena Malam Ibrahim Shehu Azare da mahaifiyata Hajiya Amina Abdulkadir Hassan da kuma yayyena Siyama, Hamdiya da Humaira, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe ina miƙa saƙon barka da sallah ga zuwa masu sauraron mu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Awal Sa'id, ni mazaunin garin Malaysia ne. Ina yi wa dukkanin al'ummar musulmi da ke faɗin duniya barka da sallah. Sannan ina miƙa gaisuwa ta musamman ga iyalaina da 'yan uwana tare da iyayena da abokan arziki da ke zaune a ƙasar Najeriya. Sannan kuma gaisuwa ta musamman ga babban yayana wanda yake ƙasar Amurka. Na gode.
Assalamu alaikum. Sunana Sadiq Musa Sa'ad. Ni ɗan asalin ƙaramar hukumar Bichi ne da ke garin Kano. A yanzu ina zaune a wato Ingila. Ina so in yi amfani da wannan dama in miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da ke Najeriya. A gaisuwa ta musamman zuwa ga mahaifina Dr. Musa Sa'ad Muhammad da mahaifiyata Hajiya Gaji Umar. Ina miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga abokina Dr. Safiyanu Sa'idu Ali Mai Biyar da iyalinsa wanda suke zaune a ƙasar Amerika. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi wa ƙasar mu addu'a, wato Najeriya, mata addu'ar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ina addu'ar Allah ya sa a shagulgulan sallah lafiya a gama lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Ni ne naku Dr. Sadiq Musa Sa'ad. Ma'assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fatima Said Khalid. Yana yi wa dukkan al'umma musulmi barka da sallah, sannan ina yi wa babana da mamana da suke a Najeriya barka da sallah da kuma 'yan uwana baki ɗaya. Daga ƙarshe ina miƙa gaisuwa ta musamman ga babban yayan mu tare da iyalinsa baki ɗaya. Wannan shi ne saƙon gaisuwa ta barka da sallah.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Dakiru, ni mazauniyar ƙasar Rasha ne. Ina mika saƙon barka da sallah wa iyayena, babana Dakiru Garba da mamana Ramatu Dahiru da 'yan uwana, yayuna da ƙannena Lubabatu, Zuwaira da Murja. Da fatan kun yi sallah lafiya, da abokaina Aisha, Amina da Maryam. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah masu sauraro da al'ummar musulmai baki ɗaya. Bisala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Rashida Aliyu, mazauniyar ƙasar Indiya. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena Alhaji Aliyu mai kuɗi da Hajiya Binta Aliyu da kuma 'yan uwana, yayyina da ƙanina Falmata, Hafsat, Izzuddin da Mariya, da fatan kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da kuma ƙawayena Aisha, Fadila, Ruƙayya da Maimuna, da fatan kun yi sallah lafiya. Da kuma saurayina, ban manta da kai ba, Abdul Jinade, da fatan ka yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah ya maimaita mana, amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, sunana Fatima Muhammad Suleiman, mazauniyar ƙasar Canada. Ina miƙa saƙon barka da sallah ga iyayena Honorable Muhammad Suleiman da Hajiya Aishatu Muhammad da 'yan uwana Ihsan, Adil, Khalil da Fati, da fatan duk kun yi sallah lafiya. Sannan ƙawayena Zainab, Mami da Ruƙayya, da fatan duk kun yi sallah lafiya. Sannan ina miƙa godiya da kuma saƙon barkar da sallah, da fatan kun yi sallah lafiya. Na gode, da kuma dukkan al'ummar musulmai baki ɗaya, ina muku barka da sallah.
A gaishe da Yakubu Muhammad. Masu sauraron mu, kada dai a shagala, wannan gaishe-gaishen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Assalamu alaikum, sunana Sheikh Abdul Hakim daga ƙasar Qatar. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena, Alhaji Kamal Sarki da mahaifiyata Hajiya Baraka Sa'id, da fatan kun yi sallah lafiya, da kuma 'yan uwana Murtala, Kabir, Umar Officer, Yaya Fatima, Yaya Hadiza, Yaya Amina da Yaya Sa'adatu, da fatan kuma kun yi sallah lafiya. Da kuma abokaina Mubarak Alfa Finance, Umar Faruk wanda aka fi sani da B, da kuma Ibrahim Mu'azu Ahu, da fatan kun yi sallah lafiya. Ba zan manta da masoyiyata ba, Rahama Ɗayyabu Ɗanraka, da fatan kin yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da masu sauraronmu da ma al'ummar musulmai baki ɗaya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Rabiu Hassan, wanda aka fi sani da Danfo. Ina da zama a ƙasar Ingila. Ina yi wa 'yan uwana musulmai barka da sallah. Sannan ina yi wa mahaifina barka da sallah, mamana da sauran 'yan uwa. Sannan ina yi wa mai gidana Honorable Abdul Donjazi barka da sallah. Jagaban Tinubu, Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin wannan lokaci, kuma Allah ya sa mu yi shi lafiya. Daga ƙarshe ina yi wa ma'aikatan Muryar Amurka gaisuwan barka da sallah. Allah ya maimaita mana. Na gode.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Dada daga ƙasar Zimbabwe. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena Alhaji Abdullahi Dada da kuma Hajiya Saudatu Ibrahim da kuma 'yan uwana yayyina da ƙannaina Yakubu, Musa da Aliyu. Da fatan kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Da abokaina Manna, Nasir da Mubarak, da fatan kun yi sallah lafiya. Da kuma makwabcina Mahmud Mai Taliya da Mansur Keke Napep, da fatan kun yi sallah lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah, ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da masu sauraron mu da ma al'ummar musulmai baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Sunana Muhammad Hanif Umar, mazaunin jihar Saudi Arabia. Ina miƙa gaisuwa ta sallah, ta barka da sallah ga iyayena, sunan mahaifina Alhaji Umar Adamu Yame, sunan mahaifiyata Hajiya Hadiza Taraki Umar. Ina miƙa mata babban gaisuwa na barka da sallah. Sai sunan ƙanina Abba Umar Adamu, shi ma ina miƙa masa kyakkyawan gaisuwa ta barka da sallah. Ga 'yan uwana dukkan ƙannena Hassan da Usaini da kuma Nana Khadija Umar, ita ma ina miƙa mata kyakkyawan gaisuwa na barka da sallah. Kuma ina miƙa gaisuwa ga ƙannena guda biyu, Aisha da Aminatu, su ma ina miƙa musu kyakkyawan barka da sallah. Ubangiji ya Allah ya nuna mana rayuwa mai albarka. Sai ina miƙa gaisuwa na ga 'yan uwana ta shashin mahaifina, ina miƙa musu kyakkyawan gaisuwa na barka da sallah. Ina miƙa ma 'yan uwana musulmai ta shashin fannin mahaifiyata, ina miƙa musu kyakkyawan gaisuwa na barka da sallah. A taƙaice ina taƙaitawa gaba ɗaya, abin da zan faɗa na ƙarshe shine 'yan uwana musulmai da suke nan sashin Hausa na Amurka baki ɗaya, su ma ina miƙa musu babban kyakkyawan gaisuwa ta barka da sallah. Ubangiji Allah ya sa a yi sallah lafiya, mu ci rayuwa kuma mai albarka, mu sa Allah kuma ya sa mu dace cikin rayuwa mai albarka duniya da lahira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Al'amin Ibrahim Tanko, ni mazaunin ƙasar Kuwait ne. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga mahaifana Alhaji Ibrahim Tanko da mahaifiyata Hajiya Fatima Zara Ibrahim Tanko. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ta musamman ga yayuna da ƙannena, da fatan kun yi sallah kuna cikin ƙoshin lafiya. Wato Aishatu, Maijida, Maimunatu, Aisha, Khalil da dai sauransu. Sannan ba zan gaza ba, bari in garzaya na miƙa saƙon gaisuwa ta ga masoyiyata abar alfaharina wadda nake so mu kasance a ko da yaushe, wato Hajiya Ummi. Allah ya bar mu tare, da fatan ke kin sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan na mika saƙon gaisuwa ta ga makwabcinmu Alhaji Ibrahim mai saida kaba a bakin layi, da fatan kai ma ka yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina mika saƙon gaisuwa ta ta musamman ga ma'aikatan sashen Muryar Amurka tare da musulman duniya baki ɗaya, da fatan kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Masu sauraron mu, da wannan kuma muka kawo muku shirinmu na gaishe-gaishen sallah a wannan shekara. Sai kuma idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu wata shekarar, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku, da waɗanda kuka ji muryoyinsu, muna miƙa saƙon gaisuwar sallah daga Muryar Amurka zuwa ga ɗaukacin ilahirin al'ummar musulmi a duk faɗin duniya. Da fatan Allah ya maimaita mana, amin. Godiya ta musamman ga wadda ta daidaita mana sauti, wato Julie Leathers Gresham. Ni Zahra Aminu Fage nake muku fatan alkhairi daga nan birnin Washington.